Duk wanda ya samu shiga gurin Annabi zai yi abin da duk wanda ka sani sai ya bashi mamaki. Alfarma ce yake da ita a gurin Allah subhanahu wanda ya kusance shi Allah zai masa abin da Allah abin da ya wuce hankalinsa. To mu riƙe shi alaihi salatu wassalamu da gaskiya. To a ɗihu takun aulal anami bi hubbihi, ka bi shi zaka ka fifici mutane saboda soyayyarsa alaihi salatu wassalam. Fazurhu tafuz bil jahi inda ilahihi, ka kuma ziyarce shi zaka rabauta da alfarma a gurin Ubangiji. In ka ziyarce shi zaka zama mai alfarma gurin Allah subhanahu wata'ala. Shi Ka'ab bin Malik mutumin Madina ne radiyallahu anhu, ko yana daga cikin sadaukai, kuma yana cikin mawaka na Annabi alaihi guda uku. Akwai Hassan ibn Sabitin radiyallahu anhu, akwai Abdullahi ibn Rawahata radiyallahu anhu, akwai Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu. Dukkaninsu mutanen Madina ne. Su ne suke taimakon addini bi amwalihim wa anfusihim wa alsinatihim, da dukiyar da ran da kuma harshen, haka suke yi. To sai suka raba fuska uku wajen waƙar. Hassan radiyallahu anhu shi yana neman nasaba, ita ke kallo ya faɗa mata. To shine hatta kai Annabi sai ce da shi ya hankali, in za ka taɓa mutanen Makka duk da suke zagi na saboda dangantaka ta da su ta jini, in ka taɓa nasabarsa sai Allah ya rushe ka, don za ta dawo kaina. Sai ce to zan musu in dinga zare su daga cikin abin da nake so ne, kamar yadda ake sa isga a cikin ɗanyen man shanu a cire, haka zan musu. Ba zan yadda in taɓa su inda nasabarsa za ta taɓu kuma ta zo kanka ba. To shi sa an ka duba waƙar da yake wa Annabi alaihi salamu, adimna khailana illam tarauha tusiru naqa'a mawqi'uha kada'u wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kafa. To yana yin wannan waƙar sai ya faɗa wa Abu Sufyan ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib. Shi dan bazazar suke da Annabi alaihi salam, kuma ya fi kowa zafafawa wajen yaƙar Annabi alaihi salam. To gashi ya fito yana yi, Hassanu ko yana so ya yaƙe shi da harshe. To ga kuma nasabarsa. Da ya tashi sai ya hikima, sai yake cewa ala abulik aba Sufyana anni fa anta mujawwafun nakhabun khawa'un. Ku gaya wa Abu Sufyanu kai shirim ne ba inuwa, sai iya nan ya tsaya. Anta mujawwafun, hororo ne, kamar yadda Shata yake cewa tugan da an yi girman banza, ka katan tattasai amma 'ya'yan a ɗan hancin suke kaɗan. To ce kai haka kake, mujawwafun nakhabun khawa'un, hororo ne kawai. Bi anna suyufa na tara kar ka abda, ta kubban mu sun bai da kai bawa. Wa abduddari sadar hal ima'u, abduddari mata ne suke shugabanta ku kawai. Sai dinga tsayawa ana ya ce atahajuhu wa lasta lahu bi kuf'in fasharrukuma li khairikum wal fida, hajauta Muhammadan barran taqiyan fa inda Allahi fi zaka jaza'u, hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu, ya ce fa inna Allahi fi zaka jaza. To yana ce atahajuhu wa lasta lahu bi kuf'in fasharrukuma li khairikum wal fida'u. Sai ce lisani sarimul la aiba fi wa bahari la tukaddiruhu dila. Ana ya ga Quraish gaba ɗaya yaƙi ne da bai sallafawa ba. Duk wanda ya taɓa nasa in dai ina da rai to ba zan bar shi ba. Harshensa takobi ne ga yawo jini na wuce. To haka suka yi da shi, amma da yake abin na Allah ne, sai ga Abu Sufyan ibn al-Haris radiyallahu anhu ya musulunta lokacin fatahu Makka. Sai na Ali, saboda duk yan mazazar suke ce maza ka je ka ce masa tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'in. E wuf izo ya ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'ina. Sai ce kafauta anka, na yi maka afuwa. Sai ya ƙyale da ku an yanke masa hukuncin kisa, sai ya ƙyale shi. Kuma da aka zo an gama fitahu Makka, da aka ce Hawazina da Saqifu sun ɗauro ɗamara za su yaƙi Annabi sun so har Maka su murƙushe musulunci. Annabi sun ya fita da sauri Ita su da mutum 12,000, amma da abin ya murɗa wani 12,000 duk suka tarwatse, wanda suka zauna tare da annabi sun ba su fi su bakwai ba, kuma da akwai Abu Sufyanin a ciki, shine kawai a tsaye yana riƙe linzamin alfadara annabi alaihi salamu. Yan an ya duba nan sai ga shine, ya ce ana man, ya ce ana Ibnu ummika, shiga da yake ne, sai dan babarka ne, saboda shi ma Halimatu Sadiya ce ta shayar da shi. Can ya gaya masa, ya ce masa ba zai yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya fi shi karamci ba. Kana gaya masa tallahi da qad asaraka Allahu alaina, ya rantse da Allah la fifita ka akan mu, mu mun yi kuskure, sai ya ce ya fi masa. To dan ya samu shiga nan kuma tana san masa da Annabi Musa alaihi salamu da Harun, wanda ya kama gemunsa ya ce ya bini umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. To shi ma sai ya ce ana Ibnu ummika. Ya sake samun shiga da samun kwanciyar hankali, aka yi wannan aka gama. Yanzu yana nan a Baki'a da shi da Aqil ibn Abi Talib da Abdullahi ibn Ja'far a guri ɗaya suke, daidai inda suke yanzu abu ne nan ne inda annabi su mu daddare in ya shiga Baki'a nan yake yin addu'a, sannan aka binne su su kuma su uku wannan alaihim. To shi Abdullahi ibn Rawaha ta shi kuma waƙar in ya tashi shi kuma yana aibata mutanen Makka da sauran abokan gaba annabi da kafirci. Shi kuma Ka'ab ibn Malik shi kuma yana firgita su da kaifin takobi, ta takobin annabi ba na wasa ba ne, sahabban nan ba za su taru ba, ƙarfin su ya wuce na zaki. Shi kuma haka yake, yana da diwani shi ma, amma yana ta alfahari a mazaunin cewa shi mutumin Madina ne. Yana da baiti mashahuri wanda yake alfahari da shi, yana cewa kafa bina fadlan alaman gairena hubbun nabiyyi Muhammadin iyana. Ya ishe mu fifiko da falala akan duk wani wanda ba mu ba, amma da me muka fi kowa? Yace san da annabi Muhammad sallama yake mana, saboda yana san sai Allahumma rahamil ansara wa abna al ansar wa abna abna al ansar. To wannan da yi musu ya ce law salakan nasu wadiyan wa salakal ansaru wadiyan la salaktu wadiyal ansar. Da mutane za su bi wannan hanyar, ansaru su bi wannan, ce ma ta ansaru zan ta sauran ba. To shi yasa ce yana ce mu alfahari mun fi kowa saboda sanda annabi alaihi salatu wassalam yake mana.